Ina kuma za ka je? Kar ka faɗa min guduwa za ka yi ka bar ni.
Zulai, magana ta gaskiya. Ni fa ban san abin nan haka yake ba. Kuma hira da kika ganta wajibi ce. Dan na tafi ban yi laifi ba. Ta yaya tsakani da Allah, banda dai Allah ya sa ni ma Allah ya kera ni da ƙarfi. Ai da yanzu sai dai a fito da ni. Da Allah ya bani iko har na iya ɗauko kayana da kaina. To ina ganin ki shafa min lafiya. In koma inda na fito sai na fi fahimta. Ni in baki a nan kike zaman ki. Har da gidana ne ni na yadda ke ƙara zaman ki a nan.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Jiya fa aka ɗaura mana aure.
To amma an ɗaura mana aure jiya. Fi sabilillahi ya za a riƙa gabzata? Ki riƙa gabza min kutufo. Fi sabilillahi tsakar dare. Ki mun rubdugu aka kuma sai in zauna in ci gaba da cutuwa?
Ban ma san na maka haka ba.
A'a, ya za ki ce biki sani ba? Magana fa muke da ke rimi rimi fa. Kin faji magana nake kina ai kina murmushi kika canza fuska. Kika yi min haka.
Wannan dalilin ne yasa tun farko na ce maka ka bincika.
A'a, dakata. Magana bincike da ake yi, ai ni da kika ce in bincika, ni na zaci bincike ne irin na abin da ya shafi halaye. Ɗabi'unki, masifaffiya ce ke, ƙazama ce ke, mara mutunci ce mai ɗauke-ɗauke, duk wannan abubuwan ni na ɗauka su ake magana an bincika. Ni ban san cewa kina da waɗannan abubuwan da za su zo su riƙa gabzan mutum ba. Gaskiya ba a gaya min haka ba. Isa billahi.
Amma ni na yi tunanin kowane hali ka ganni a ciki, saboda na lura da yanayinka ina tunanin za ka iya zama da ni a haka. Kuma sai na ga ba haka ba. Ya kamata ka duba wannan halin. Ba zai yiwu a ce daga ɗaura aure na jiya a ce ka tafi ka bar ni ba. Zai zama na abin faɗa a unguwarmu. Kuma kai ya kamata ka duba. Ko ƙanwarka ce ganta a cikin wannan halin, ba za ka ji daɗi a ce daga ɗaura auren ta jiya ta an koro ta ba. Babu wurin wasu malaman da za ka iya zuwa ka karɓo min ko da magani ne?
Lallai.
Na'am.
Jikina ya sanyi. Amma babu wanda yake son wahala. Zan so haka, amma magana ta gaskiya. Ni dai in kin san akwai matsaloli da suke sawa har a kai ga hakan, to ki ɗora ni a layi. Zan riƙa baya-baya yanda ba zan riƙa fuskantar barazanar nan ba. Fi sabilillahi in na ci gaba da samun wannan dukan komai zai iya faruwa da ni.
Ba abin da zai kuma faruwa. Kai haƙuri.
Shikenan, ba matsala. Karɓi wannan tafi rashin nauyi. Wannan bari tun da fita zan yi, na dawo sai in shigo da ita.
Amma kuma
Ba komai, ba komai. Tunda dai na yi niyyar fitar yanzu bari in ɗan je in ɗan nemo wani ɗan abin kari ko? Ba matsala, kake da zan dawo. Bacci kawai inda za su in shigo da ita.
Assalamu alaikum. Haba. Haba daɗi. Kai da nake tunanin zan je gida in maka murnan aure da kai, kuma sai in zo in ganka a majalisa a zaune?
Abin ne sai addu'a.
To ban gane abin ne sai addu'a ba. Dama yanayin gari ai sai addu'a, amma kai kuma alhamdulillah. Kai da ka kashe kala?
Na kashe kala ko kala ta kashe ni.
Labari duk ya biya cika gari. Ka samu tsaleliya mai kyau. Kin kowa a san kowa kin wanda ya rasa? Kuma sai yanzu in same ka a majalisa zaune, gaskiya ni haba ban ji daɗin samun ka nan ba. Allah ka tashi ka ƙarasa gida ya fi mana.
In je gidan yi mai ba ruwanka. Ka ƙyale ni tun da ka ganni a nan kawai ba ni a nan. Nan da ka ganni gali nake jira. Eh, gali nake jira ya zo ni ta wanye. Shi sa kawai kai dai a barka da cikin gashin ta.
To me yake faruwa ne? Ni ai ka binne ni ne da raina, ka ƙi ka haska mun. So nake ganka cikin farin ciki, ka ɗauki kala, one in town, duk inda ka gifta ka wuce, sha'awar ka ake ka ɗau mai kyau.
Kawai ban
Kuma maimakon a ganka ko ina ka shanya haƙwara kama barar da masara saboda dariya da farin ciki, sai ka zo ka zauna majalisa.
Wanda nake ba sha'awar Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haɗa su da irin tawa su ba su samu su ma sha'awar su.
Wai dan Allah daɗi. Wai me yake faruwa ne? Ko sati fa ba a yi ba fa. Cikakken sati da kuma a ce har an fara samun matsala.
Wannan wani abu ne daban, ita rayuwar nan ba abin da ba za ka iya gani ba. Haka Allah ya kaddara rayuwa. Saboda haka kawai dai ni yiwun zance dai ni yanzu ba na ba ne, saboda ni ba zan yarda na sibil da baka ba wata matsala da za ta sake faruwa da ni. Dan haka kawai tun da ka ji na ce a bar kaza a cikin gashin ta batta. Ni na san kar a fige bata, kowa ya je ya karata.
Kar a fige take. To na ji yanzu ina ita amarya take?
Eh. Tana gida ba tana inda take.
Amma dai ba wata matsala ka samu dai kada an faraka da amarya ba ai.
Kaga yana dai gida.
To ko cokali magana da ya gaya mun ba gaskiya gaya mun ba ne.
Oho, shi ya sani. Ni dai yanzu dai a bar magana da ni yanzu da ka taimaka ka bani ƙwaƙwalwa ta ɗan ƙara washewa in samu hutu jiya nake kafin zuwan gali in ɗan yi magana da zan yi da shi ko na ɗan samu sassauci ko in samu zan samu fita tunda dai shi ne sila. Eh.
Shikenan dai. Amma ni zan abin da ni ya bani mamaki gaskiya. Eh, har shekara 3 ake ana farin ciki ana cin amarci. Kai wata sai an ƙaro ma ba a gama cin amarci ba. Amma ce kai sati ɗaya da yin aure ka zo ka wani samu wuri ka takura. Sai ka ce ka yi ni baka ci ba ko ka yi sauka abin nan baka ci ba.
Eh, kai ka ci.
Yanzu ni ne tsalle zan ta yi nawa shafara.
Allah ya baka irin ta kai ma ka je ka tsalla.
A'a to a ban gane Allah abu abin nan.
Eh, Allah ya baka. To me addu'a ce ko? Saleliya ba? Fara doguwa kyakkyawa mai gashi mai gwandala gwandalan idanuwa, Ubangiji Allah ya haɗa ka da ita irin tawa kai ma ka gani ka ji yadda ake ji. Mene?
Ai kowa da irin kalar tashi, kai da ka ɗauki kalar shiga mota ka saka gaban mota ka yi yawo a ganka ga kyau iya kyau kuma ka zo ka zauna kana abin nan.
Eh.
Gaskiya ni ban ji daɗin ganin kan haka ba.
Kyau na kalanda ba an dai kalanda kam dai.
Eh, ban a kalanda ka tana nan na kafiya shi a ɗaki.
Eh to to eh to
Ana nan kuma an raba ko ina kalandu sai kewaya suke ana taimaka murna.
to
Alhamdulillah. To ni zan wuce tun da ka tirji.
eh na turji to amma
Allah ya kiyaye. Amma a dinga sa zuciya a inuwa saboda yanzu jini zai iya hawa a marar nan da ake cikin yanayin nan kuma ka abin nan.
wayo na wase da ka taimaka ka ƙyale ni.
Eh? Ango mijin yarinya, ango mijin kyakkyawa, kai ban ce ka tsaya ba, sannan ango mijin kyakkyawa, tere tere den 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 den. To zan wuce, Allah ƙaro irin ta guda uku, kaga ta zama huɗu kenan. Dama kyan namiji mace huɗu. Kaga in ka ƙara irin ta kala ta shiga mota guda uku, kaga kana da huɗu in Allah da shi kenan. Sai an jima dan uwa.
Kana da matsala kai baka san me yake damuna ba. Kana mun wannan bala'i wannan surutun duk da kake ni tsoro nake gani nake o za ta dira a gurin nan ta zo ta gaggabza mun kutufan da ta saba gaggabza mun. Tsakani da Allah yarinyar nan ba ta son surutu, ana yin magana ta ake samun matsalar da take faruwa kuma kai ka zo ka zauna sai waƙe waƙe kake mun. Kai baka san halin da mutum yake ciki ba. Allah ya baka irin ta tunda haka kai ma kake so. Allah ya baka duk mai son kyakkyawa Allah ya bashi. Eh, kuma Allah ya sa ya sami irin ta domin ya ƙara darasi.
Amma gaskiya abu bai daɗi ba, ka haɗu da ibtila'i. Ba yanda ban da kai ba, ba ni wata guda in yi dogon bincike. Nan ka riƙa jawo min cewar ai ban da ni ne da an ce ma a ɓoye nema, ko ba haka ce ba? To, da ka bayyana neman na nuna ma gaskiya, amma dai ka bi ka daddage aka yi abin nan cikin wobab, aka yi abin nan aka gama. To ko yanzu ko ai dole ne duk abin da ya faru kuma ka yi haƙuri.
Ai arama wato magana ta gaskiya da na san haka ne da na bayyana, wataƙila gurin bayyana da na yi sa'a an sanar da ni ga halin da ake ciki da na zo na lafiya. Haƙurin nan fa da kake ta bayanin a yi shi fa ba fa irin a nan ake yin haƙuri ba fa. Cewa nake an ce da mutum ya haƙuri a gidan aure magana ake ta an ɓata masa rai kar ya fushi ko idan an maka ɗan dungushe ko girki bai daɗi ba ko wani abubuwa da makamantan wannan ko ka zo ka tarar da ƙazanta ko ka zo ka tarar da wani abubuwa da irin na rashin fahimtar juna. To fa ni fa gaba ɗaya ba haka ba ne fa. Ku tufo fa naushi fa nake sha fa. Naushi na fa take fa.
Naushi.
Aljanu gare ta manya manya guma guma. Ta fa na fa su ma ya fi sau 60 daga auren zuwa yanzu.
Su ma?
Ni ba na kawai fa ni fa sai dai kawai a waye gari da zarar abin ya kaure in taimu rubdugu sai dai kawai in farka an ganna a ɗaki ko in ganna an dada ni bakin ƙofar ɗakin girki ko in ganna an canja min guri. Kuma ni abin da yake min ciwo sai ta gama tuburbuɗa ni na sha wahala kuma ta zo ta sani a gaba ta ta min kuka tana cewa fa tana so na.
Aljanu da kake gani yanda muke nacewa sai ƴar fara ɗin nan su ma suna ga fararen. A'a, duk abin ɗaya ne.
Ai duk abin ɗaya ne. Su ma fararen nan da sun ganta yar abin nan su ma bi suke.
To ya fito a zahiri mana inda gaske ne abin ya fito mu.
A'a, ƙasa ƙasa, ƙasa ƙasa. Saboda kuna tare da shi kuke kwana.
To na shan mace ne.
Tamu.
Ya fito mana a mutum ya gani in ban gabje shi ba ni ma.
Abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari duk sanda za ka zauna, zama da alola, bacci da alola, tashi da alola, kana tashi ɗaura alola. Karatu za a riƙa yi koyaushe. A waya da kun zauna hira, danna waya a je gefe.
Akwai matsala a nan. Daga sanda muka yi auren nan zuwa yanzu, waya dai duk batirin da aka shiga da shi kwana ɗaya sai an sake wani.
Shi yake mutsike shi. Ai sharrin aljani yana da yawa. Bare wannan ma mai ƙarfi. Ai Maliku sai fi ƙarfi gare shi.
Amma dai ya ji kunya shi ma in dai haka ne. Ai wannan shan mace ne, i fito a zahiri mana ni da shi mu gumurzu ya gani in zai ci galaba a kaina.
Abinda ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka kai. Abin da zan baka shawara. Kai ka riƙa yin takarar manto.
Da kaina wai?
Iyi. Da ta zauna ta ce Aliyu fara karatu.
To kuma shikenan ba ni hira soyayya ba komai.
To ina magana soyayya?
Ni kenan sai ta kara.
To.
Na auri kyakkyawa ina murna na aure kuma shikenan ni duk nutsuwar da kowa yake samu ni fa gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da yarinyar nan ne.
A haka zaka kore shi.
Ni ta nuna min soyayya ne.
In ya ji koyaushe kana zabga takara, koyaushe kana zabga takara dole ya bagun. Amma in ka ci gaba da magana soyayya yanda kake gaya mata haushi zai ji sai ya kama kutubo. Ai da ka gaya mata yana kusa da ku. Kana gaya mata I love you zaka ji kutubo.
To shi kenan ni ba magana soyayya.